Yashi da shi cikin ruwa, cikin kaza, cikin hakukuwa, ya zama na koda ta taso jihadi, ko kuma kai in ta samu za ka ja ka je wani wuri, ko da ba jihadi ba ne, wani abin da yake da amfani ga addininka ko rayuwarka ko ta wani naka. To wannan kenan wasa na farko ke, halbi ko kuma iya hawa abin hawa, ko ka ce iya halbi ko iya hawa abin hawa, iya sarrafa abin hawa, tun daga jaki, doki, raƙumi, zuwa ga keke, mashin, mota, jirgin ƙasa, jirgin ruwa, jirgin sama. Da wannan manzon Allah sallallahu ya ba da damar musulmai su yi ƙoƙari su iya su gwane ma wa'annan abubuwa. Wurin halbi haka, ko ya zamo da bindo ne, danko, ko ya zamo kibiya, ko ya zamo mashi, ko ya zamo kwari da baka, ko bindiga, ko majaujawa, ko ɗana bom, ko kaza, ko kaza, ko kaza, dai zan ka iya halbi da kayan halbi ɗin na daure da na zamani, gwargwadon buƙatar da gwargwadon abin da kan mallaka, gwargwadon abin da dama ta baka. Ka iya wannan abin, ka iya halbi da shi, kuma ka iya saiti, ya zan kana da abin nan target, zan ka iya target duk abin da ka ɗauki saiti ne ka kashe ido da ka sake, to an ƙare. To wannan yayi ne, ba a son musulmi ya zama na wani abubuwa bai iya su. Sannan wargi na biyu shine wargin da mutum ke yi, abin nan na biyu, na uku shine wargi tsakanin mutum da iyalin shi. Can mun samu guda biyu, gwanewa wa abin hawa, sannan ne halbi. Ka iya halbi, abin sarrafa wanda ake halbi ka iya sarrafa shi. Bayan ka iya sarrafa kuma ya zan kana da saiti. In iya halbin bindiga ɗaya bai yi ba, don ba haka aka samu ko ina a ta sakewa ba. Bayan na iya sarrafa bindiga, to yanzu kuma sai saiti. Abinda bai yiwuwa da ido biyu a halbai sai an kashe guda, to ka iya. Abinda bai yiwuwa a halbai da tsaye sai an tsugunna ko an aji kafa guda ƙasa gudana kaza, ko sai an kwanta ko sai an duka, duk ya zaka iya. Kaga biyu. To sannan wargin mutum tsakanin shi da iyalin shi, tsakanin mai gida da iyali. Duk wargin da za a yi kai tsakaninka da matanka ko da matarka a cikin gida ko wani wuri da ka gyara ka killace saboda wargi da iyalanka, ba komai ya ba matsala. Kai da su za ku rinka jigal ne, za ku rinka tsere ne, za a rinka yan goyayya, yan goyo, ka goya uwar gida, amarya ta dibi agogo, ka kasa da ita da gudu zuwa ka taɓo gina, sakan nawa ka yi ko minti nawa. In an ka kai sai ka aje ta, ita kuma ta ɗauke ka, ta kaso da gudu a gani kai da ita riga zuwa. In ka je cikin sakan 60, ita ko ta zo cikin sakan 55, kaga ta wuce. To irin wannan ba matsala, da ire-iren waɗannan abubuwan duk ana yi, ba matsala. To su ne an ka halatta mana. Saura fa, ka san saura ai ba a wargi da ɗiyan lido, ba a yi, ba a lido, ba a wot, ba a draft, ba a snooker, ba a table tennis, ba a lawn tennis, ba a hockey, ba bale ƙwallon kafa, bale kaza, duk waɗannan ba su ciki. Wal abasu, da wasa, ka sani ai dan wasa aka ce ma ko kai dan ƙwallon, ka sani. Na eh, duk yana cikin wayancan su, duk yana ciki. Can annabi ya faɗi babban abin, iya hawa abin hawa da sarrafa makami. To iyo yana shiga ciki, saboda ko ta kwana da kake gani ana masu sojoji irin wannan ana yi, ba komi. Wannan da sharaɗi ya zama ba a aza komi. In yi aka iyo ko kaza, wanda za a aza kaza, wanda ya ci kaza kaza, wannan wani abu ne daban, ya hita cikin abin da ake magana. Yanzu ni ka koyo da kaina, ko ga munan mun je a koya mana, ga mai koya muna, ba wani abin da za a aza muna ba kaza, illa in iya in gwane, in kokowa ce in iya, in dambe ne zan dai physical combat lafiya. In makami ya kare, to lallai maki kana mai baki jini hanci jini, duk ya taso jin ɗaya kai ka caɓe shi, duk ya taso caɓe shi ne za ka yi. To kaga an kare, haka ake yi. An haɗu da maki lafiya, baka da matsala. Ana ganin ka kaza kaza, da kokowa ta haɗu sai ka ɗauka ka yasuwa ya ji cewa a'a, shi wa ai shirya abba a bari ya wato ka shirya, ba wai shirya abba kai ba, tunai ne abba kada. Eh, to kaga wannan wani abu ne da ko mutum ya kai shi gida ne girma, kaga ɗan ƙarami sai ya juye shi ɗaya ya suwa ya gaba. To su wa'annan duk ana yi.
Can formula ce annabi ya faɗi abubuwan da suka damun su a umda, su a madogara sosai. To duk sauran abubuwan ana yin su, duk ana yi. Ka iya hawan ice ka soko, hawan tudu ka gangaro, menene, gudu ya zamana kana iya gudu awa kaza, kilo kaza, mita kaza, duk ya zan kana iya wannan. Ba komai missa kake yi, jikinka kake motsa don samun lafiya da kuma sabo ko da ta samu, da kuma hasashe inda duk makiya kaza ta samu daga nan an ka ce kai ina iya kasa da gudu sai na yi mil 3 sannan in tsaya in ji ina so in huta. Mun gane abin sosai? Allah ya sauka. Sauran dukkanin kayan wasanni da kaji ana magana da muke kira wasa, a kira wani dan wasa da suke cewa games, wannan duk kasa su kwandon shara, musulunci bai sani su ba. Ka lura sosai kana son ka gane duk suwa suka kirkiro wa'annan abubuwan: Yahudawa da Nasara. Kullum haka annabi yake, duk abin da suke suna nan yana nan. Haka annabi ke da ya ji labarin Yahudu Nasara, oke kaza suke yi, ko da yana yi in ma ya bar wannan ko ya ƙara sama da wannan wanda zai sha bamban da su. Mun gane? Kaga azumi ai sanin ibada ne. Da ya ji Yahudu na azumi don abin nan 10 ga Muharram, Ashura. A don mi? Saboda ita ce ranar da Allah ya tseratar da Musa da kakanninsu daga Fir'auna da mutane ne. Annabi ya ce to, ya ce musu na hannu aula da Musa, mun muku cancanta da Musa. Ya ce to in shekara ta dawo zan yi 9 in yi 10. Don me? Ya saba da shi da su. Ba a yi muna azumi 10 ga wata kuna yi? Oh, eh ba jahili bai gane abin da ake nufi. Kuma muna yi 9 muna yi 10, shi kenan, the difference is clear. Kun kuna yi 10 an kare. To ba sai an ga ka tsaya kana ta surutu kawo ma ya ƙwallo menene ba ka ganewa ne. Tun da a halari an ce ma wal abasu da wasa, kai da kanka ka sani dan wasa ake ce ma. Wannan da kake ji da shi dan wasa, player ake ce. Abinda kuke kuma wasa ce. Ka dan kaga turanci sai a ce ma game shine kawai. To dole sai na ta hilin ƙwallo da ƙwallo da ne nake motsa jini. Ina waɗanda annabin ya faɗa? Ina suke? Ina gudu? Ina kaza? Sun ma hi ƙwallon motsa jini. Ka tashi kai gudu kilomita guda ka dawo. Ka diba asibiti in mutum na da kiba ana son ya rage, ka taɓa ji an ce je ya ƙwallo? Likitocin kahirai ka taɓa ji an ce ma to alhaji ka rinka ƙwallo fa? Cewa ake ka rinka exercise, ko dai mutum ya rinka tahiya ta awa guda ko minti 30 ko kilo kaza ko kaza ya dawo, ko mace ce haka ake ce, ko a ce mutum ya rinka press up, ko a samu mutum wani keke cikin gida yana mi yana ta kaza. A nan keken kana ta tafiya a gidanka sai ka yi gudun kilomita nawa, ga ka cikin falo sai kuma kana ta yi, ko da zaka diba yawa ka lallai yanzu mil kaza ka yi. Baka taba je asibiti an ce mai jiki a ce to ka rinka ƙwallo, a ce hajiya alhaji sai mika ƙwallo ki rinka yi, ba su faɗa. Wannan kai kake kiro maka saboda kana da ra'ayi da abin ne, ba da shi ake motsa jini. Waɗanda hanyoyin sun ma ƙwallon motsa jinin. Mun gane abin sosai, musamman abin da muke ciki yanzu a zamanance, musamman yanzu a zamanance, kai da dibin abin da Yahudu da Nasara suke yi dangane da ƙwallon da fitsararru na cikinmu, ya kamata ko baka ji maganar malamai ba, baka ji ayar Qur'ani ba, baka ji hadisi ba, ka gane da oke yanzu duk duniya kaza ake kawai haka dai ake hidda millions of dollars, ana ɗaukar ɗan ƙwallo, ana yin kaza, ana ta nunowa, ana kaza cikin dare a kaza, duniya ta ɗauka, ana ta kowa, ana kaza. Oke, ne musulmi nake, zan bari, saboda da manzon Allah na nan, wallahi malam ko ƙwallo kai ta motsa jiki zai bari. Da jin yadda Yahudu na sarke ko ƙwallo yake yana motsa jiki da sahabbai suna yin wannan aka ce kaza zai daina. Mun gane abin sosai? Na'am.
Wala an caca an kirkiro cikin ta.
Wannan sananne ne, ba sai ka faɗi ba. Shi sananne ba sai mun faɗi wannan ba. Shi caca aza kaza aza kaza, shi ba sai mun sun sani ai kowa sani.
Kuma a ce yau wagga za ta ci.
Eh?
Yau a ce za a yi da wagga yau da wagga da wagga, sai a ce wagga za ta ci, wagga ya ce wagga za ta ci.
Eh, ba sai mun haɗe, sun sani ai. Kale muna ta ita ƙwallon ƙyale in ka kawo caca ita sananna ta dama duk mai yin ta idan caca ya san haramun yake yi. Bari mu nan nagi wanga ta kwanna. Wanda shi ne ake ta faɗin kaza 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 da ka motsa ce to ai mu alaji kan malam motsa jini muke yi kuma duk mu ne musulmai. A'a, duk ku ne musulmai. To dama ba musulmai ake haramta ma abu ba. Sai musulmi ya haɗu da kafiri yake kaza yake haramu. Ai musulmai ne ake haramta ma. Shine illa. Ganewa ne abba mu yi. Malamai da suka riƙa suka gano cewa dai abin ga da damar mutane ba su bari. To da bakin kirin Da baki-baki sai su sa wasu 'yan abubuwan da za a rage ma haramun ɗin ƙarfi, a rage ma mutane shagala. Shi ɗaya ne kawai. Ka gaya ma kowa, duk malamin da ya ce ma ƙwallo halacce, ka gaya mai ƙarya yake. Ka faɗa ma kowa wannan magana. Ƙwallo wagga da kaga ana yi a hita hili, a hita da kayan ƙwallo, a yi kaza, ga kuda coach, ga mai ga kuda ref, ga menene, ga komi. Ka faɗa ma kowa wannan haramun. Kakka ji wai tun da an fara da kai ka ce wal abasu. Da an fara da kai nan tukun ka ce ɗewal abasu. To in an ka kara ana ta fama aka ba da sai ka faɗa musu to Allah madaukakin sarki ya ce to wa ma khalaqna samawati wal ardi eh la banda wannan la mun halicci sammai da kasai ba la'iba don wargi. Kamar wannan sha'anin Allah babu wasa ciki ba, kawai zama wa ake yi ce. Su malaman da kake gani masu addinin da wayayin da kake gani masu ba ne, musamman su wayan da masu kuɗi, exercise ɗin da suke cikin gida, wallahi duk ɗan ƙwallon musulmari ƙarya suke yi, ba su yi wannan. Duk wanda adda wannan keke cikin gida ne da yake gudu kilomita guda a falo ne ya tsaya. Waye dan ƙwallo ƙarfe 8 ka dawo ƙarfe 9? Wannan shiri ta ce kawai. Canjin ma ake yi, ba ka da takalma bare a ɓalce ma, aka yi ba, a yi ma targaɗe, a yi ma tarmashi, a kare ka kama mutu, duk ana yi. Tunani mutane ba su faɗaɗa abin, illa mutum na sauce to ai mu kaza muke, baka tunani na. Ha? Sannan dan ƙwallo nawa ne ke rasa sallah? Eh? Dan ƙwallo nawa ne ta dalilin ƙwallon? Sannan dan ƙwallo nawa ne yake soyayya da ƴan ƙwallo kafirai? Dan ƙwallo nawa ne rikakken ɗan ƙwallo wanda bai da team, bai da club, bai da wanda yake supporting cikin kafirai? Nawa ne ka faɗa mana duk rikakken ɗan ƙwallo? Dole haka ne. Da kaga ɗan ƙwallo shi bai don gaba ɗan ƙwallo ba ne. Su da kansu ɗan ƙwallon ba su ne ba wannan ba ɗan ƙwallo ba ɗan wasa ba ne, ba ɗan ƙwallo ba ne. Dole ma ɗan ƙwallo na gaske dole yana da team, yana da club, kuma yana da waɗanda yake jin su ɗin ne, yana son su arewa. Mun gane abin sosai? To da kadi na za ka gano abubuwan nan sun wuce yadda ake tunani. Ka yi ta batun yanzu ba magana yanzu ba ce. Ka samu ka ji kasesuwan da su Uthaymin sun kai dangane da wannan bidiyoyin suna yi ana nuna 'yan ƙwallo da jesi jesi takwan na takwan jesi ana magana kai sai ka yi kuka da hawaye ka wallahi. Kai motsa jini ne ake cewa dole sai mutum yana da rigar ƙwallo, yana da wandon ƙwallo, yana da boot, yana da safa, yana da shingas, yana da menene. Ba motsa jini wani abu ne daban wannan. Yanzu wani abu ne daban. To me kawo su ciki, me kawo sautin Iblis, me ya kawo ta busu? Wannan haramun ce. Abubuwa ne ga sunan birjik. Me kawo wannan halal? To bale soyayya da kafiran shi kaga babban matsala ce. Ita ga babban matsala ce ita da musulmi ya je yana son kafiri shi kenan an tashi. Amma wato Allahu minkum fa innahu minkum. Kai ta mutum ka ai don kullum yana kaza shi kenan ka da kaji wani kafiri yayi kana so ne an tashi. Sai dai Allah ya sabon imani ba wannan naka babu shi. Ba a yi matsaloli annan ciki da yawa. Har abin da mu ba, har abin da su kafiran ma da ke ƙwallon da suka kirkiro ba su yi muna yi. Mutanen mutane su ba. Musulmi wa ya azumi wajen ƙwallo, a yi yanka don ƙwallo, a yi azumi a roƙi Allah wai saboda kaza su ci kaza, a yi yanka saboda kaza sun ci kaza. Dan iska baba ne ya haifan mai ƙani bai da abin suna, yana nan bisa 100,000, naira guda bai basu. Sai dai ya ce ai sai da aka ce baba kai ma mama kishiya ba a ma kishiya. Don me da ba mata kishiya ba? Kaga ita da ta hito gidansu ubanta mata huɗu gare shi ba. Amma kana da kuɗin da ake sayan shanu wajen a yanke ma club ɗin ku can wa'anda eh an ba su makami duk da kai haɓa banka halaka ka suke illa ce. To wannan yana ciki. Suna nan da dama. Mun tsaya nan ne don ya zan ruwan dare ita ƙwallon yanzu gare mu. Saurayi nawa ne ya ɓalle makarantar addini ta dalilin ƙwallo? Daga nan kake gane malam ba motsa jini ba ne, motsa jini wanda annabi ya ce a yi bai sa ka ɓalle ma addini, makarantar addini bai sa ka ɓalle mata. Saurayi nawa da hazaka da komi, wani ma ya kammala Qur'ani hafizi ne, wani yana da rabi hizo 30, wani yana da kwata hizo 15, yanzu kwaci Yanzu ref ne, yanzu goalkeeper ne, yanzu shi at defender. Nawa ne wannan da annabi ya faɗa? Bai abin da wannan motsa jini da shari'a ta sayin da training na samun don jihadi a bai sa ka guji wurin karatu, dole zai kai ka magana. Yan ƙwallon nawa ke rasa sallah? Kaga baka san iyaka ba, ka san iyaka sa. To illa ce ta dalilin wannan ƙwallon sai ga mutum bai zuwa ya karatu. Dole yana zuwa ya karatu da sahi zauren mai karantar da su, zauren malamin unguwarsu, yanzu dan ƙwallo ne. Wannan lokaci na karatun addini shi suke zuwa ƙwallo da sahi, don haka yanzu ya zaɓi ya je ya ƙwallo da ya je ya karatun addini. Ba sai an gama kai ma, ba wai training ba motsa jini ba ne da shari'a ta ce a yi. Yanzu ka kada kanka cikin haramu. Ko wanda shari'a ta ce a yi, da ka bar karatun addini ka san jahili ka ce ka iya halbi, to gara ka san wajibin ka baka iya halbi ba. Ko shi wani abun gani bale wan gani. To ga sunan bai duk nau'ukan kayan wargi haka ne su, duk waɗanda ka ji mu ambata haka ne su. Illa wannan saboda ta zama ruwan dare ne gare mu, don haka sai duk in ka sa su kokuwa, su dambe da kaga ana yi, su boxing, wani shure-shure, wani menene, duk layin su guda, duk haramun ne. Duk waɗannan wasannin haramun ne. Duk magana wai wasan kwaikwayo duk haramun ne a musulunci, babu wani. Gwamna zai zo ko shugaban kasa ko sarki ko wani wani ko an yi aure a ce a gayyato yan dambe, aka ce yau akwai wasan dambe, akwai dai haramun na dambe, ba wani ba ne. Ce an gayyato yan kokowa daga Nijar ko za a je kallon kokowa Nijar, duk haramun ce ake kallo, masu yi yan haramun ne. Ta turawan damben ma da na turawan da namu duk tafiya guda ce. Mun gane abin sosai. Wacce ce za ta zama da yanzu mu training namu akai, mu training muka yanzu, don haka ba a ma san muna yi ba. Muna da wurin da muke zuwa musamman, iyaka in kaya ka gamu da ka da ganin waɗanda tuwahi ka san wani abu ake nufi da su, ko ba ka magani sai dai ka gamu da jikka ta daban. In mun je can mu tuɓe mu sa kayan, a koya muna damben, a koya muna kokowar, sai na ɗauki wani in aje, sai ya ɗauka ya aje, da mun ƙare an ƙare abin da aka yi. Muna da lokaci da ake yi a ƙare, da an ƙare kakkakat an ƙare. Bai ci karo da lokacin karatu addini na ba, bale sallata, bale neman abinci, bale lokacin iyalai na, bale sadar da zumunta, bale kaza. Wannan wani lokaci ne shi kula. To shine mutane sun kasa gane wannan. Don haka duk nau'in wasa da kaji ana cewa wasa wasa haramun ce, illa waɗanda da kaji manzo Allah ya cire da waɗanda suke da kama da su da masu shiga cikin ma'anarsu. Don haka mu yi ƙoƙari mu kula. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Bayan shi sai malam ya ce wasu huriya.